Tabbata muku, in dai ba gyara an kai ba, ranar da ta faɗi ɗazu ɗai ta riga Bola Tinubu haɗuwa. Don haka masu ƙulle-ƙulle federal government ta sa musu hannu a yi kaza, wallahi kun yi gabanza. Ma'ana an yi sake ɗan zaki ya girma. Ni mamakin nake wanda za a tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya. Zo ka tallata muna Bola Tinubu. Mu in ka ce akwai gwamnati arewacin Najeriya, sai mu ce sai dai in ta Bello Turji. Tsakaninku da Allah, yanzu mutum na zuwa ya ce mutanen Zamfara akwai gwamnati? Mutum na zuwa ya ce mutanen Katsina akwai gwamnati? Mutum na zuwa ya ce mutanen gabacin Sokoto akwai gwamnati? Mutane ake kamawa ana yi musu yankan rago, a zo gidanka a sallama ma, ka fito a ce wance aka son ka basuwa, ka cawo diyarka da kanka, ka azama ƙato ita bisa mashin yayi daji da ita, sai bayan kwana 3 ya dawo ma da ita. Wani ya zo, wai don Allah a ce muna mi, a ce muna Bola Tinubu kuskure na yi, a yi hankuri zai gyara. Ko ni kuka son ku ce muna? Ya kamata ku sani, bai kamata mu zama kamar dabbobi ba. Don dabba ɗaya aka jawo 10 yau, gobe a jawo 20, jibi a jawo 30, a yanka, kuma suna nan haka nan kullum suna cewa a dai addu'a, a yi addu'a, sannan kuma mu tashi mu yi wani abu. Saboda ka'idar da Allah ya ba sa, wa iddu lahum masadatun min quwwatin wa min ribadil hayli turhibuna bihi aduwallah. Wallahi kowa ya sai hitila kwai. Yanzu dai ta bayyana, dukkanin yan siyasa ta bayyana ƙarya ta suka yi mana. Ba abin da suke muna in ba ƙarya ba kullum. Kuma yanzu don Allah ana cikin wannan hali, ku diba yadda tsadar rayuwa. Don shi cikin hadisi sahihi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu wasu shugabanni bayana. An same su ko ba a same su ba? Manzo Allah sai ya faɗi siffar su don formula Annabi ka basuwa. Annabi ya ce yakzibuna wa yazlimuna, su yi ƙarya su yi zalunci. Ta bayyana gare mu maƙaryata na ko ba ta bayyana ba? Su yi ƙarya kuma su yi zalunci. Sai manzo Allah ya ce fa man saddaqahum bi kazibihim, wanda ya gaggasta su ga ƙaryarsu, wa anahum ala zulmihim, ya taimake su ga zaluncin su, falaysa minni wa lastu minhu, ni ban tare da shi, shi bai tare da ni. Don Allah baran baran manzon Allah shi baran baran da kai tashi hankali na ko ba tashi hankali ba? Muna roƙon Allah ka gyara muna Najeriya. Yanzu abin da zai baku mamaki, Lakurawa da ba su da uwayen gida suna zaburowa, gwamnatin tarayya ta yi sauri ta murƙushe, an ka ce an kore su. Amma wai su Bello Turji, su Ado Aleru da sauran 'yan ta'adda, an san su, an san gidajen su, an san uwayen su, an san wuraren da aka ganin su. Har yanzu kullun ƙarya aka yi muna. Sannan wasu na nan sun yi tsaiwai dole sai an yi sulhu da su Bello Turji. Muna roƙon Allah shi isan ma mutanen arewacin Najeriya. Muna roƙon Allah duk wanda adda hannu cikin ta'addanci, Allah in mulki gare Allah ka kare mulki, in sarautar gargajiya gare Allah ka kare sarautar. Allah duk wanda a ɗarme masu yan ta'adda gindi, Allah ka san shi, ka san inda yake. Ya Allah muna roƙonka ka haɗa shi haɗa da su. Ya Allah ka dammara mana su. Ya Allah ka ƙarfafa mana zuciyarmu. Ya Allah muna roƙonka wannan hali da mutanen arewacin Najeriya suke ciki, Allah babu mai musu magani sai kai. Ya Allah muna tawassuli da sunayenka da sifofinka, Allah ka kawo muna agaji. Wallahi ya kamata mu tashi cikin dare mu fasa ma Allah kuka. Yanzu dai ta bayyana gazawar 'yan siyasa ta bayyana gare mu. Yanzu ba wani ɗan siyasa da zai tashi shi ma wani muzurai ko shi wani abu. In ka ji yanzu ɗan siyasa na neman ka, jin yayi an fara kamfen a karama ni kana fara kira naka a karama Allah, to mi zan yi wa? In kana son ka kira ni, taho zauna mu yi karatun nan tare da kai da ake yi. Amma babu ruwanka da malaman addini sai lokacin siyasa yayi ka ɗora buga kana ganin ƙoƙari, to don ka akai. Muna roƙon Allah ya ɗarme mana zuciyarmu. Muna roƙon Allah ya ɗarme mana zuciyarmu. Wannan da'awa muna roƙon Allah ya kai ta inda bata kai ba. Abinda akura kore Allah ya ganar da mu mu gyara. Abinda an kai daidai Allah ya sa mu haɗu da mu da ku cikin aljanna. Wato akwai gwagwarmaya, gwagwarmaya tana nan zuwa. Wato abu akwai ba ma ban mai ban buɗe ba, zan buɗe su. Akwai makirce makirce da ake kullawa dama da hauni. Kuma kun san Murtala Bello bai kwana kwana. In zan buɗewa direct zan yi, amma yana da kyau ya zama ni, yana da kyau mu yi ta addu'a. Wannan makaranta na faɗa muku ana kulla mata makircin da ba ku tsammani. Akwai wani munafikin Allah yana nan yana kai da komo a gwamnatin tarayya, ya shiga nan ya hita nan, ya shiga nan ya hita nan, a ɗaukan musu mataki. In ba a ɗaukan musu mataki ba za su burkuta ƙasar nan. Zo ka ɗaukan muna mataki. Don haka yanzu ni abin da nika ce muku, ku buɗe kunnuwanku, abubuwa suna nan tahi. Yanzu dai Allah ya ƙaddari duk inda ya kamata hannunmu ya kai ya kai. Don haka yanzu kana zuwa wurin jami'an tsaro kana fara suka su, sai a ce kai da wane da wane da wane tare suke da su. Sai ka ga mutum yayi kwatakas kamar ɓarawo hannun mata. Wallahi in kun ka ji irin jami'an tsaron da tare da awar ga hankalinku zai tashi. To amma kun san yaƙi ɗan yaudara na ba za a faɗi.